Wato a Sahihul Bukhari, hadisi na 4957. حدثنا أبي نعيم حدثنا عبد الرحمن بن أسيد وعن حمزة بن أبي أسيد عن أبي أسيد رضي الله عنه قال: خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم حتى انطلقنا إلى حائط يقال له الشوط، حتى انتهينا إلى حائطين فجلسنا بينهما، وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اجلسوا ها هنا. ودخل وقد أتي بالجونية، فأنزلت في بيت في نخل في بيت أميمة بنت النعمان. فلما دخل عليها النبي صلى الله عليه وسلم قال: هبي نفسك لي. قالت: وهل تهب الملكة نفسها للسوق؟ قال: فأهوى بيده يضع يده عليها لتسكن. قالت: أعوذ بالله منك. Wannan hadisin yana magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi tare da sahabbai, sai ya aje sahabbai wani wuri, sai aka zo mai da wata mata, sai ya je wurinta. Yana zuwa wurinta sai ya ɗora, sai ya zanna tare da ita. Bayan sun zauna tare da ita, sai ya ɗauko hannun shi ya ɗora mata, ya ce: "Hibi nafsaki li, ba da kanki gare ni." Sai ta ce: "Wa hal tuhibul malikatu nafsaha lisuqa? Yanzu haka kawai mace iri na mai kasaita ta zo ta ba da kanta a kasuwa?" Qalat, sai ta ce: "A'udhu billahi minka, ina neman tsari da kai."
Wannan hadisin da ya je ya janyo ba dan koma shine yana so ya bata sunnan manzon Allah, ya nuna cewa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya je kawai matar mutane ya keɓanta da ita, ya ɗauki hannun shi ya taɓa ta. Ƙarya yake. Hatta maganan kibinar saki da kuma mace ya fassara kalman suƙa da kasuwa, duk jahilci, ƙarya yake, ba haka hadisin yake ba. Kuma na rantse da girman Allah ba zai iya an san muƙabala kan wannan hadisin ba. Kuma wallahi da zai yadda a zo a yi muƙabala kan wannan hadisin, in hadisin yadda ya karanto shi a baje ta a ilmance a duniya, duniya ta gani, in hadisin haka yake, billahi lazi ni kuma daga ranar na daina bin hadisan yadda ya faɗa, na koma irin aƙidar da yake kai zan yi inda gaske ne. So wannan kenan, wannan hadisin ba haka yake kuma Eh, bari ku
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in dai hadisin nan aya yake fasarawa, na farko wace aya ya fassara? Na ɗaya kenan. Sannan ni na san wanda ya karyata: wa innaka la'ala
وإنك لعلى خلق عظيم.
Allah ce kai Annabi Muhammad, wa innaka, lalle kai, la'ala khuluqin azimin, kana kan ɗabi'a wadda take kyakkyawar ɗabi'a, duk muminin duniya da kai zai yi koyi. Za mu tambayi malam, in dai yin aiki da hadisi koyi ne da Annabi da gaske, kuma hadisin Annabi ne ya faɗa, shi ma malam a neman auren shi haka yake?
To kaga wannan hadisin da ya zo ya ja ya mai wannan fassaran, ita ce ake ce mata fassarar gatari. Sai ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi wani abu wanda in ban da jahilci irin nasa, hadisin yadda ya faɗa yana cikin Bukhari. Al-Imam Bukhari ya kawo shi har gurare guda biyu. Akwai babu man tsallaka wa hal yuwajihu ar-rajulu mar'atahu bit-talaqi, babu wanda ya sake, shin namiji yana fuskantar matarsa da saki? Shine hadisi mai lamba ta 5255 daga isnadi da yake kharajna ma annabi hatta talaqna ila ha'idi. Nan ha'id ba zai iya fassara shi ba, domin galibi wasu sukan fassara ha'id da ma'anar katanga ne, ba katanga na ba ne nan. Bustanun min nakhilin lahu jidaru, gonar da take ta dabine tana da katanga, ita ce ha'id. To da suka je wajen gonan, yuqalu laha ash-shautu, hatta haina wato ila ha'idain fajalasna bainahuma, sai da suka je wajen bangwaye guda biyu a cikin wannan gonan, sai muka zauna tsakanin wannan da wannan. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ijlisu ha huna, ku zauna. Wa dakhala wa qad utiya bil jawniya. Ita wannan matar jauniya din, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi aure ne, ya zo wajen, aka kawo masa ita a matsayin matarsa. Fa unzilat fi baitin fi nakhlin fi baiti Umayyah bint Nu'man bin Sharahila wa ma'aha. Da aka kawo wannan matan shine fa unzilat, sai aka saukar da ita fi baitin, a cikin wani ɗaki, fi nakhli fi baiti Umayyah, a wannan gonar ta dabino, bin Sharahila, wa ma'aha da ya wato wa ma'aha da ya tuha hadinatun laha. Da haka wannan da aka ce Da ya tuha shine almar'atu allati waladatha wa tusamma alqabila. Hadinatun ita ce murabbiya. Falamma dakala alaiha annabi, lokacin da annabi ya shiga wajen ta, qala, sai ce hibi. To nan gurin menene ma'anan hibi nafsaki? Eh, ba yana nufin a'a ki ba da kanki a auren man da kanki zuwa gare ni ba, a'a, dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aure ta. Yana nufin shine ta sallama kanta zuwa gare shi a matsayin matarsa. Qalat, shine sai take cewa wa hal tahabul malikatu nafsaha lisuqa? Ita a gidan yar masu mulki ta fito, so sai tana ganin shine nan da take lisuqa shine alwahid min ar-ra'iyya. Ni a matsayina da na fito daga gidan masu mulki, ni na ɗauki kaina in sallama ga wanda yake ba masu mulki ba ne, biyayya suke gare mu. Amma da yake baƙin jahili ne, bai ma gane hadisin ba, sai ya ce wai mace ta ɗauki kanta ta bayar ga kasuwa. Fa ahwa bi yadihi yad'u yadahu alaiha litaskuna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tunda matarsa ce, kuma dama addini ya karanta in ka auro mace ka kama kanta kai mata addu'a, Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alaihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alaihi. To shine sanda annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo dan ya ɗauki hannun shi ya ɗora a kanta dan ta natsu, shine sai ta ce a'udhu billahi minka. Faƙala, sai manzon Allah ya ce qad usti bi ma'adin, kin nemi tsari da wanda ake neman tsari da shi. Thumma kharaja alaina, sannan sai manzon Allah ya fito gurin mu. Faƙala, sai ce ya Usaid uksiha, sai ya ce to ku tufatar da ita kaza da kaza. Wannan saboda baƙin jahilcin shi yana fassara ayar da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ga ta nan a cikin suratul Ahzabi da ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, idan tallaqtumun nisaa, idan kuka saki mata, min qabli an tamassuhunna, gabanin ku sadu ainihin wato da su, sai ya ce famalakum min iddatin, wato idan tallaqtumun, in kuka saki ainihin wato mata, sai yake cewa famalakum min qabli an tamassuhunna famalakum alaihinna min iddatin ta'tattunaha. To ba wata idda da za su yi, famatti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila. Shi yasa a nan gurin manzon Allah sai yasa aka yi mata kyauta. To kun ji yadda hadisin yake. Mata ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya auro, da aka zo lokacin da manzon Allah yake ƙoƙarin ya kama kanta dan yi mata addu'a, da ya ce mata hibi nafsaki, sai masussuka ya zo yake nuna cewa kamar matar wani ce aka je aka ɗauka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake banta da ita, yake ƙoƙarin ya taɓa ta. Idan aka duba a hadisin da ya zo kafin wannan, za a ga cewa akhbarani Urwa, ya ce an Aisha radiyallahu anna ibn al-Jawn lamma udkhilat ala rasulillahi, wato wadana minha, annabi ya kusance ta, qala, kaga sai ta ce a'udhu billahi minka. Fa qala laha, sai annabi ya ce laqad usti bi azimin, sai ce ilhaqi bi ahliki. Sai annabi ya ce kin nemi tsari da wanda ake neman tsari da shi, ki tafi gidanku. To wannan hadisin a nan al-Imam al-Bukhari ya fara ainihin wato kawo shi. A inda kuma al-Imam al-Bukhari wato ya fara kawo wannan hadisin, babu hibatar rajul limar'atihi wal mar'ati li zawjiha. Nan al-Imam al-Bukhari ya fara kawo wannan hadisin a cikin Bukhari. A nan ne inda al-Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisin. To hadisin da ya fara biyowa bayan wannan shine tazawwaja an-nabi Umaymah bint Sharahila, falamma udkhilat alaiha basata yadahu ilaiha fa ka'annaha karihat. Ka gani, hadisin ya nuna cewa manzon Allah ya auri wannan matan, lokacin da annabi ya ɗauki hannunsa zai taɓa ta, ya kama goshinta ya mata addu'a, fa ka'annaha karihat zalika, kaman ta kyamaci annabi ya taɓa ta. Wannan shine dalilin da ya kawo suka rabu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Amma wannan da yake ɗan maƙaryaciya ne, maciyin amana ne, sai ya zo, bari ku ji, kun ji yadda hadisin yake. Mata ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya aura, lokacin da ya zo zai ɗauki hannun shi ya taɓa kanta, Sai matar ta nuna kyamar manzon Allah, ta ce a'udhu billahi minka. Sai manzon Allah ya ce to kin nemi tsarin Allah da wanda ake neman tsari da shi. A wata ruwa ya ce ilhaqi bi ahliki, ki tafi gidanku da makamantan wannan. Amma bari mu sake dawo da shi ku ji irin fassarar da masussuka ne. Bari ku ji, bari ku ji.
Wato a Sahihul Bukhari hadisi na 4957. حدثنا أبي نعيم حدثنا عبد الرحمن بن غسيل وعن حمزة بن أبي أسيد عن أبي أسيد رضي الله عنه قال: خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم حتى انطلقنا إلى حائط يقال له الشوط، حتى انتهينا إلى حائطين فجلسنا بينهما، وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اجلسوا ها هنا. ودخل وقد أتي بالجونية فأنزلت في بيت في نخل
To kun ga nan gurin duka yana tsallake hadisan ne. Saboda me? Saboda wallahi tallahi ba zai iya fassara hadisan ba. Shi yasa kawai da ya tashi sai ya ja larabcin a tsiyace, sai ya gangare kawai a guje, sai ya masa wannan fassara. Bari mu ɗauko mu nuna muku hadisin kun ga yadda yake. To ba mu san nuskan da ya amfani da ita ba ta Bukharin da ya ce 4000 da kaza da kaza, amma bari ku ga nambar hadisin nan da kuma babin da al-Imam Bukhari ya kawo hadisin. Nuna muku za mu yi ga nambar hadisin nan da kuma inda al-Imam Bukhari ya kawo wato hadisin. Bari ku gani, za mu nuna muku har sai kowa ya gani don a gane cewa waɗannan mutanen maƙaryata ne, maciya amanar ilimi ne. Bari ku gani, za mu nuna muku hadisin yadda ya karanto shi da isnadi da komai. Haka za mu nuna muku ku gani yadda ya karanto shi da isnadi da komai. Mun ce cikin Bukhari ga babin da ya kawo shi don ku gane maƙaryata ne. Shi yasa ai tun da ya san maƙaryaci ne shi a gidan ilimi, ya yi wasu maganganun da ya san billahi lazi ko aljanna da makullinta za a bashi ba zai iya kare su ba. To hauka yake yi yadda a sake zama da shi zama na ilimi. Duka barin kawo muku hadisan ku gani. Ga sunan cikin Bukhari, ga babin da al-Imam Bukhari ya buɗe wa'annan hadisan ya kawo su. Sannan bari mu kawo hadisin da ya biyo baya bayan wannan hadisin don ku gane cewa mata ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aura. Eh? Ka gani? Mata ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ainihin wato aura. Gashi nan. Gashi nan, mata ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya aura. Bari mu kawo waɗannan hadisan guda biyu. Wannan hadisin gashi nan ya zo ma kafin wannan. Ka gani, ayyu azwajin nabi ista'adat minhu. Shi wannan hadisin ya ma zo kafin wannan hadisin da ya karanta. Amma da yake ɗan cin amanar ilimi ne, sai tsallake, sai ya ƙi karanto wannan, sai kuma ya ƙi karanto abin da ya zo kafin wannan ɗin. Eh, bari ku gani. Sannan bari mu kawo hadisin da izo bayansa. Asali ba wannan nake so zan yi magana a kansa ba, akwai hadisin da ya kawo nake so zan yi magana a kansa. Bari ku gani. Wai da irin wannan ƙaryan ne suke ganin sun rusa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Bari ku ga hadisin nan. A yi haƙuri, a bani minti ɗaya. To bari mu ɗora, bari mu sake dawo da shi ku ji yadda ya karanta hadisin. Bari ku ji.
Wato a Sahihul Bukhari hadisi na 4957. حدثنا أبي نعيم حدثنا عبد الرحمن بن غسيل وعن حمزة بن أبي أسيد عن أبي أسيد رضي الله عنه قال: خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم حتى انطلقنا إلى حائط يقال له الشوط، حتى انتهينا إلى حائطين فجلسنا بينهما، وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اجلسوا هنا. ودخل وقد أتي بالجونية فأنزلت في بيت في نخل في بيت أميمة بنت النعمان، فلما دخل عليها النبي صلى الله عليه وسلم قال: هبي نفسك لي. قالت: وهل تهب الملكة نفسها للسوق؟ قال: فأهوى بيده يضع يده عليها لتسكن.
Qalat a'udhu billahi minka. Wannan hadisin yana magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi tare da sahabbai, sai ya aje sahabbai wani wuri, sai aka zo mai da wata mata, sai ya je wurinta. Yana zuwa wurinta sai ya ɗora, sai ya zanna tare da ita. Bayan sun zauna tare da ita, sai ya ɗauko hannun shi ya ɗora mata.
Gani, sai aka zo wa Annabi da wata mata, sai aka zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da wata mata. Wallahi ya kamata a ce akan wannan hadisin kaɗai a mai tsiye irin yadda aka yi ma Abdul Jabbar. Ya zo ya nuna hadisin haka yake, sai aka zo Annabi da wata mata. Kaga nan yana so ya nuna cewa matar ba matar manzon Allah ba ce, amma bari ku bar shi ya ƙara.
Saki ba da kanki gare ni. Sai ta ce wa hal tuhibul malikatu nafsaha lisuqa? Yanzu haka kawai mace iri na mai kasaita ta zo ta ba da kanta a kasuwa. Qalat, sai ta ce a'udhu billahi minka.
Kun gani, sai ya ce yanzu haka kawai mace iri na mai kasaita sai ta ba da kanta ga kasuwa. To bari ku ga yadda hadisin yake don ku gane asalin tsantsagwaron zunzurutun samfarerar jahilci yayi, ba haka hadisin yake ba. Bari ku gani, tsantsagwaron zunzurutun samfarerar jahilci yayi, ba haka hadisin yake ba. A yi haƙuri, wannan network ɗin na ga yana da ɗan problem ɗin, bari in canza in gani ko wannan zai yi. Bari mu gani, na canza ko wannan zai ɗan fi dama dama network ɗin. To yanzu kun ji yadda ya karanto hadisin, wanda na ce hadisin ba haka hadisin yake ba. Bari mu sake dawo da shi baya.
Qala fa hawa bi yadihi yada'u yadahu alaiha litaskuna. Qalat a'udhu billahi minka. Wannan hadisin yana magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi tare da sahabbai, sai ya aje sahabbai wani wuri, sai aka zo mai da wata mata, sai ya je wurinta. Yana zuwa wurinta sai ya ɗora, sai ya zanna tare da ita. Bayan sun zauna tare da ita, sai ya ɗauko hannun shi ya ɗora mata. Ya ce hibi nafsaki li, ba da kanki gare ni. Sai ta ce wa hal tuhibul malikatu nafsaha lisuqa? Yanzu haka kawai mace iri na mai kasaita ta zo ta ba da kanta a kasuwa. Qalat, sai ta ce a'udhu billahi.
To kaga wannan jahilci ne, ba haka hadisin yake ba. Amma bari in ɗorawa mutane abin su gani a sikirin yadda hadisin yake da kuma alaƙar hadisin da ya zo kafin shi da hadisan da suka zo bayan shi, don mutane su gane wa'in. A duba da kyau a gani. A duba da kyau a gani. A duba da kyau a gani. Bari ya haƙuri, bari in sake dawo da shi dan na ga ya ɗan gashi nan. A duba da kyau a gani. A duba da kyau a gani. Bari in ɗan ƙara cika sikirin ɗin.
Bari ɗan ƙara cika sikirin ɗin in gani. A ɗan duba a gani yadda hadisin yake, gashi nan. A duba a gani. Kun ga hadisin inda al-Imam al-Bukhari ya kawo shi. Babu man tsallaka wa hal yuwajihu ar-rajulu mar'atahu bit-talaqi. To wannan hadisin za ku ga shine na 5254, ga na 5255. Kenan a ƙa'ida sai ka fara karanta wannan hadisin, sannan za ka zo ka karanta wannan, don wannan lambar sa ita ce farko kafin wannan lambar. Da isnadi har zuwa haddasa na al-Auza'i qala, ya ce sa'altu Zuhri, na tambaya al-Imam Zuhri, ayyu azwajin nabi ista'adat minhu, a cikin matan manzon Allah wacce ce ta nemi tsari da manzon Allah? Qala, sai ce akbarani Urwatu an Aisha, Urwa ya bani labari radiyallahu anhu ma anhu anna ibnatal Jawn, wannan matar Jauniya da ya magana, yar Jawn, lamma udkhilat ala Rasulillah, yayin da aka shigar da ita wajen Annabi, da ma'anan an aure Annabi, ya aure ta, an kawo ta, Annabi ya shiga wajenta, wadana minha, Annabi ya zauna kusa da ita. Qala, sai ta ce a'udhu billahi minka. Kun gani? Fa qala, sai manzon Allah ya ce laqad a'usti bi azimin ilhaqi bi ahliki. Kaga wannan kalma ta ilhaqi bi ahlika yana cikin kalmomin da idan namiji ya faɗa sai an tambaye shi me kake nufi. In ya ce eh, abin da nake nufi shine na saki mace, to ya tabbata saki ne. Bari in cika sikirin ɗin nan gurin ga baki ɗaya mutane su gani don su gane mutanen nan maƙaryata ne. Kun gani? Gashi nan, don su gane cewa mutanen nan maƙaryata ne, maha'inta ne, maciya ainihin wato amanar ilimi ne. Bari ku gani. Gashi nan, gashi nan. Yanzu kun ga nan gurin inda yake karantowa, kun ga gashi nan shine mai lamba ta 5255. Gashi nan haddasa Abu Nu'aym har zuwa inda yake cewa gashi nan an Abi Usayd radiyallahu anhu qala, yake cewa kharajna ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hantan talaqna ila ha'itin yuqalu lahu ash-shawt hantan tahaina ila ha'itaini fajalasna bainahuma. Wa'annan a cikin gonakin dabinan guda biyu tsakanin nan da nan da suka zauna. Faqala annabi, sai manzon Allah ya ce ijlisu hahuna, wa dakala, sai ya shiga. Wa qad utiya bil jawniya, dama can wancan hadisin ya ce maka ibnatul jawn. Fa unzilat fi baitin fi nakalin fi bait Umayyah bint Nu'man bin Sharahila, sai aka saukar da ita a cikin wannan wani ɗaki a cikin wannan ta gonar ta dabino a gidan wannan matar, fi baiti Umayyah bint Nu'man bin Sharahila, wa ma'aha dayatuha khadinatul laha. Falamma dakala alaiha annabi sanda Annabi ya shiga gurin ta, qala, sai ta bi nafsaki li, ma'anan ta saki jikinki gare ni, ne mijinki ne, aurenki akai aka kawo. Qala, shine sai ta ce wa hal tahabul malikatu nafsaha lisuqa, shin ni a matsayina da na fito yar gidan masu mulki na ɗauki kaina in bayar ga waɗanda ba gidansu ba su da alaƙa da mulki? Shine abin da take nufi. Sai fassara kalmar suƙa da kasuwa. Shine qala fa ahwa bi yadihi yadahu alaiha, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki hannun shi dan ya taɓa hannunta saboda ta natsu. To shine sai ta ce a'udhu billahi minka. To wannan da yake ɗan maƙaryaciya ne, ɗan maciyin amanar ilimi ne, sai ya zo yake nuna cewa Annabi ya auri wata mata. Wannan hadisin da ya zo bayan shi, shi kuma na 5256, kun ga da isnadi shi dai an Abdurrahman daga Abi Usaid ƙala, sai ce tazawwaja annabi, Annabi ya auri a, kun gani, Umaymata binti Sharahila, falamma udkhilat alaihi basata yadahu ilaiha faka'annaha karihat dhalika. Kun gani? Sai Annabi falamma udkhilat Lokacin da aka shigo da matar wajen Annabi, basata yadahu ilaiha, sai Annabi ya ɗauki hannun shi dan ya kama kanta ko ya taɓa hannunta dan ta natsu, kaman ta kyamaci wannan. Fa amara Aba Usaidin an yujahidaha wa yaksuha saubaini, har zuwa ƙarshe. Shine abin da hadisi yake nufi ba. Amma ga hadisin mun faɗa, kun ji yadda yake, amma bari mu sake dawo da shi ku ji yadda Masussuka ya karanto wannan hadisin. Bari ku ji yadda ya karanto shi. Bari mu dawo da shi ku ji yadda ya karanto hadisin.
To in dai hadisin nan aya yake fasarawa, na farko wace aya ya fassara?
Bari ku ji yadda ya karanto shi. Yadda ya karanto hadisin.
Na ɗaya kenan.
Bari ku ji.
4957. حدثنا أبي نعيم حدثنا عبد الرحمن بن غسيل وعن حمزة بن أبي أسيد عن أبي أسيد رضي الله عنه قال: خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم حتى انطلقنا إلى حائط يقال له الشوط، حتى انتهينا إلى Wato a Sahihul Bukhari hadisi na dubu hudu da ɗari tara da hamsin da bakwai.
Ai haƙuri Network ɗin ne sai a hankali.
حدثنا أبي نعيم حدثنا عبد الرحمن بن غسيل وعن حمزة. Wato a Sahihul Bukhari hadisi na 4957. حدثنا أبي نعيم حدثنا عبد الرحمن بن غسيل وعن حمزة بن أبي أسيد عن أبي أسيد رضي الله عنه قال: خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم حتى انطلقنا إلى حائط يقال له الشوط، حتى انتهينا إلى حائطين فجلسنا بينهما، وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اجلسوا ها هنا. ودخل وقد أتي بالجونية فأنزلت في بيت في نخل في بيت أميمة بنت النعمان، فلما دخل عليها النبي صلى الله عليه وسلم قال: هبي نفسك لي. قالت: وهل تهب الملكة نفسها للسوق؟ قال: فأهوى بيده يضع يده عليها لتسكن. قالت: أعوذ بالله منك. Wannan hadisin yana magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi tare da sahabbai, sai ya aje sahabbai wani wuri, sai aka zo mai da wata mata, sai ya je wurinta. Yana zuwa wurinta sai ya ɗora, sai ya zanna tare da ita. Bayan sun zauna tare da ita, sai ya ɗauko hannun shi ya ɗora mata, ya ce: "Hibi nafsaki li, ba da kanki gare ni." Sai ta ce: "Wa hal tuhibul malikatu nafsaha lisuqa? Yanzu haka kawai mace iri na mai kasaita ta zo ta ba da kanta a kasuwa?" Qala, sai ta ce: "A'udhu billahi minka, ina neman tsari da kai." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in dai hadisin nan aya yake fassarawa, na farko wace aya ya fassara? Na ɗaya kenan.
Kun ji
Sannan ni na san wanda ya karyata, wa innaka la'ala
وإنك لعلى خلق عظيم.
Na ga ya ki tsaya mun.
Allah ce kai Annabi Muhammad, wa innaka lallai kai la'ala khuluqin azimin, kana kan ɗabi'a wadda take kyakkyawar ɗabi'a, duk muminin duniya da kai zai yi koyi.
Yadda ya kamata a nan. Da kuma haka nake so zuwa.
Za mu tambayi malam, in dai yin aiki da hadisi koyi ne da Annabi da gaske, kuma hadisin Annabi ne ya faɗa, shi ma malam a neman auren shi haka yake?
To kun ji yadda ya fassara hadisi da kuma yadda hadisin yake. To bari in tafi nukta ta biyu, sai mu saurare shi, shi ma wannan hadisin, ku ji yadda hadisin yake, ku ji yadda ya karanto hadisin. Bari ku ji yadda hadisin yake da yadda ya karanto hadisin. Afwan. Afwan, bari in gani.
Ko ashe abin da nake nema ɗazu inda ya kamata a ce na saka su ba nan na saka ba. A mun haƙuri, bari in nemo bidiyon nan. Ai mun haƙuri. Minti ɗaya, bari in gani. Ya haƙuri, bari in nemo. Abin, bari in nemo. Ya haƙuri, inda na ajiye bidiyon. In koma, na san zan gan shi a nan. Ai haƙuri, wannan bidiyon ne nake son yi talili asali dama.
Allah ya so sai ya haɗa ku duka ku zama al'umma ɗaya, ba wani bambanci.
Na gani, a haƙuri a saurari wannan.
Kuma yau yau ɗin nan duk kiristocin da ke akwai.
La jama'ahum ummatan wahida. Da Allah ya so sai ya haɗa ku duka ku zama al'umma ɗaya, ba wani bambanci. Kuma yau yau ɗin nan duk kiristocin da ke akwai su ce yau gaba ɗaya sun musulunta, wallahi ba za su tsira daga masu ikirarin suna su ce musu kahurai ba. Tunda ai ga mu sallah muke yi, sun bace mana kahurai. Ga 'yan ɗariƙa sallah suke, su yi azumi, asali lima iyayensu ne.
Sai ka ce su ba sa cewa mutane kafirai maƙiya Ƙur'ani. To kai akwai wanda ma ya kai malamin ku ka ko a Izala da take farko farko, suwa suka kai shi kafirta mutane? Bari mu zo wannan babu a ɗauko maganan kafirta mutane, za ka sha mamaki fa. Amma bari
Su suka haihe su kuma wurin su suka yi karatu, har yanzu sun wuce su ce masu kahurai. Ga 'yan Shi'a sallah suke yi, su yi azumi, su zakka, su yi abubuwa na ibada, sun bace masu kafirai. To yau ɗin nan gaba ɗayan kiristoci suka koma musulmi, su hoye dole sai dai kowa ya ban nashi yayi irin nasu, saɓani ɗaya in ka saba da su sunan ka kahuri.
Daga cikin abin da na ga yana ta ƙoƙari shine gamsar da kiristoci cewa su ne musulmin kirki, har da jingina ma ahli sunna ta'addanci sadin da kaga ana fitina. Amma ya manta cewa a ƙasar nan aka yi Maitatsine, wanda aka kashe adadin mutane da yawa a Kano, kuma yanzu sun yadda cewa Maitatsine kisan zalunci a Kano. Wannan matsalar zan zo kanta, amma bari mu ji shi abin da yake cewa.
Hmm? Kuma su kiristoci wallahi dan ma ba su san abin da ke cikin wannan littattafan na Bukhari da Muslim ba, dan kirista cikin sauƙi ne zai yi muƙabala da wannan masu ikirarin suna ya kada su.
Gaskiya ne.
Ai tun da ba su sani ba, kai yanzu tun da ka sani, ai sai kai ta sanar da su abin da ke cikin Bukhari da Muslim don su ruguje addini. Da Bukhari da Muslim za su rusu, da kafin a haifi baban baban da ya haifi ka da an rusa su. Kai ma din za ka yi ka tafi, wallahi ba za ka iya ba, ba za ka iya ba. Amma bari ku ji shi, bari ku ji abin da yake cewa.
Billahi azimi Karara wallahi da sun san abin da ke cikin Bukhari da Muslim bari in ba ku sata amsa ma ku in ba ku sani ba. Ka je ka diba cikin Sahih Bukhari al-mujallad
To bari ku ji, zai ba kiristoci sa amsa. Ina so ku fahimci cin amanar ilimi da zai a nan gurin. Ku ga gashi nan a jikin sikirin inda ya saka hadisin da ya tashi, saboda ɗan maciyin amana ne, da ya tashi sai kawo hadisin iya nan, sai ki ƙarasa hadisin. Wanda abin da ya yi ma wannan hadisin daidai yake da abin da kiristocin ke ma Ƙur'ani, su ce duk mai sallah sai ya shiga wutan. An yi magana sai ai Allah ne yake fawailul lil musallina, bala'i ya tabbata ga waɗanda suke yin sallah.
Ta ko azaba. In an ce su waye, sai a ce alladina hum, ba za su ƙarasa har zuwa ƙarshe ba. Amma bari mu shi ya ƙarasa.
Sani Hadisi na 3617 ya ce wannan ƙur'ani da muke karantawa, to shi ƙur'anin Kirista ya rubuta shi.
La ilaha illallah.
Wai wannan hadisin ya ce wai ƙur'anin da muke rubutawa wai Kirista ne ya rubuta shi, wai hadisin ya ce. To shine nake so ku bar shi ya fara karanto hadisin ku gani zai ƙarasa shi nan ko iya nan zai tsaya. Bari ku mu bar shi ya abin nan, bari ku ji zai tsaya, zai ƙarasa ko iya nan zai tsaya. Bari mu ji, bari mu ji.
Yanzu Kirista da sun san wannan sirrin. Ka je ka duba Sahih Bukhari al-mujalladu, dan Allah ka je ka duba al-mujalladu sani, hadisi na nawa muka ce? Na 3617, wanda Anas ya ruwaito hadisin. Yace an Anas radiyallahu anhu qal kana rajulun nasraniyan, wani mutum Kirista, fa aslama, sai ya zo ya nuna kamar ya musulunta. Yana zuwa
Kun gani, ya faɗa cewa daga Anas ɗan Maliku, wani mutum Kirista sai ya zo ya musulunta. To bari ku gani zai ƙarasa hadisin ko iya zai faru.
ya nuna ya musulunta, wa qara al-baqarata wa ala Imran, ya karanta
Da ya musulunta, shin Ƙur'ani ya rubuta duka ga manzon Allah ko ya karanta Baƙara da Ali Imran ne a cikin hadisin?
Suratul Baqara da Ali Imran, saboda an ce wai annabi shi ai ba rubuce aka kawo mai abun ba. To da ya karanta, fakana yaktubu lin nabi sallallahu alaihi wasallam, tunda ya zo ya iya rubutu, sai manzo Allah ya bashi umarni ya riƙa mai rubutu. Duk sanda aka yi ma annabi wahayi, to shi sai ya ci gaba da rubuta Qur'ani. Shi wannan kiristan da ya ci gaba da rubutawa, fa'ada nasraniyan, sai ya koma kiristancin shi. Fakana ya ƙulu ma yadri Muhammadun illa ma katabtu lahu, sai ya riƙa cewa ba abinda annabi Muhammad ya sani in ba abinda na rubuta mashi ba. Sai ya mutu a halin shi na kirista, bai tuba ba.
Ƙarar gaya a cikin Sahihul Bukhari, Kirista shi ya rubuta Qur'anin.
Ƙwarai ko.
Kaga da yake cin amana ne na ilimi. Jama'a, bari in nuna muku ku ga yadda wato hadisin yake. Gashi nan, bari in nuna muku ku ga yadda hadisin yake. Gashi nan, ku duba, za ku ga yadda hadisin yake. Kun ga hadisin, gashi nan a cikin Bukhari. Kun ga babu alamatin nubuwati fil Islami. Gashi nan, haddasana Abu Ma'amarin, haddasana Abdul Warisi, haddasana Abdul Azizi. Gashi nan mutum biyar ne, daga al-Imam al-Bukhari zuwa Ma'amar, zuwa Abdul Waris, zuwa Abdul Aziz, zuwa Anas, zuwa ga Annabi. Kun ga hadisin cewa kana rajulun nasrani, wani mutum Kirista ne, fa aslama, sai musulunta, wa qara al-Baqarata wa Ali Imrana. Da Allah dukkan Qur'ani aka ci ya karanta ko Baqara da Ali Imrana? Fa kana yaktubu lin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya kasance idan an saukar da wahayi yana rubutawa. Fa'ada nasraniyan, sai ya koma Kirista. Fa kana yaqulu, ya kasance na ce, ma yadri Muhammadu, manzon Allah bai san komai ba, illa ma katabtu lahu, sai abin da na rubuta masa. To da yake maciyin amana ne, da ya zo iya nan ya tsaya, sai ya ƙi ƙara hasa hadisin. To wannan mutumin da ya zo yi wannan da'awar, me ya nuna? Fa amatahu Allah, sai Allah ya kashe shi. Fa dafanuhu, sai mutanen shi suka je suka binne shi. Fa asbaha, sai ya waye gari, wa qad lafazat kul ardu, ƙasa ta yi watsi da shi, ba za ta iya riƙe shi ba saboda munin abin da yi. Faƙalu, sai mutanen shi suka ce, hadha fi'lu Muhammadin wa ashabihi, wannan aikin Muhammad ne da mutanen shi. Lamma haraba minhu, lokacin da ya gudu, nabashu an ashabina, sai suka tuno mutumin, fa alqahu, sai suka yi jifa da shi. Fa hafaru lahu fa a'maqu, sai suka sake haƙa rami, suka yi rami mai zurfi. Fa asbaha, da suka binne shi suka tafi, sai ya waye gari, wa qad lafazat kul ardu, ƙasa ta sake yin watsi da shi. Fa qalu, mutanen shi suka ƙara ce, hada fi'lu Muhammadin wa ashabihi, wannan aikin Annabi Muhammad ne da mutanensa. Nabashu, su suka tone, an ashabina, akan wannan mutumin namu, lamma haraba minhu, lokacin da ya gudu ya ƙyale su. Fa alqahu, sai suka yi jifa da shi, sai suka watso shi. Fa hafaru lahu, sai suka ƙara haƙa wani ramin, wa a'maqu lahu fil ardi, suka yi zurfi, mastata'u, gurgudan yadda za su iya. Fa asbaha, sai ya waye gari, wa qad lafazat fil ardi, ƙasa ta sake yin watsi da shi. Wato ku fahimci, saboda munin girman abin da yayi na zuwa ya ce manzon Allah bai san komai ba, shi ya karantar da Annabi Qur'ani, bayan ya musulunta ya gudu. Ta abin da ya kamata ka ce wa Kiristoci da wannan hadisin, duk wanda fa yake addinin manzon Allah yana cikin bala'i fa. Abin da fa hadisin yake nunawa kenan. Fa alimu, sai suka ce wa annahu laysa minan nasi, fa alqahu, cewa wannan abun fa ba fa mutane ba ne ke zuwa su bunno shi, su tono shi. To daga nan kawai na ƙarshen sai suka yi watsi da shi, sai suka gudu. Abin da fa hadisin yake nunawa kenan. Amma kaga sai ya zo ya nuna cewa wai Kirista ne ya rubuta wa Annabi Qur'ani. Ai abin da aka ce ya karanta Baƙara, ya karanta Ali Imrana. Eh, a ina aka saukar da Baƙara da Ali Imrana? A Madina duka aka saukar da shi. Wahayin da aka saukar a Makka shekara 13 kafin Annabi ya zo Makka, waye yake rubuta shi? Wannan mutumin shi yake rubutawa? Kaga ba shi yake rubutawa ba. Sannan kafin shi, ai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana da abin da ake ce musu kuttabul wahayi, masu rubuta wahayi. Wannan na kawo ne da yadda ainihin wato ƙadiyyar take. Kun ga yadda asalin hadisin yake da yadda shi Masussuka yayi ha'inci a gidan ilimi. Masu rubuta wahayi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sun kai sahabbai guda 16. Akwai Ubayyu bin Ka'ab, akwai Zaid bin Sabit, akwai Abubakar Siddiq, Umar al-Faruq, Usman bin Affan, Ali bin Abi Talib, Muawiyah bin Abi Sufyan, Abdullah bin Abi Sarh, Zubair bin al-Awwam, Al-Mughira bin Shu'ba, Hanzalatu bin Rabi, Amir bin Fuhaira, Yazid bin Abi Sufyan, Khalid bin Walid, Amr bin al-As, Sabit bin Qais. Kwata kwata shi wannan bai ma ciki, saboda ya zo ya musulunta, ya fita ya bar addinin musulunci.
Da ya je wa manzon Allah wa'annan maganganun, da ya mutu ƙasa ma ta ƙi karɓarsa. Eh, to daga lokacin da kuma ya fita ya bar addinin musulunci, waye ya ci gaba da rubuta wa annabi Qur'anin? Kafin ya zo ya musulunta, wa ke rubuta ma annabi Qur'anin? Shine ko ba shi bane? Wannan shine abin da ya faru. Saboda haka da yake maciyin amana ne, da ya zo sai ja iya inda yake ganin zai taimake shi wajen gina aƙida shi, sai ya tsaya iyana. Wannan shine cin amana ta ilimi da 'yan bid'a suke yi. Shi yasa duk wani wanda yake maƙaryaci ne, daga ran da na gane kai maƙaryaci ne, billahi lazi, duk yadda ka tumbatsa a ilimi da karatu, ina jin cewa sai ka karye wallahi. Yasa ba za su taɓa so ba a sake haɗuwa da su da irin wannan ƙaryar da suke. Kuma yadda na faɗa, Allah ka ara mana lokaci. Yawwa, da izinin Allah, local government ɗinsu da yake takama da ita, wallahi sai mun ji haccan duk wannan ƙarerayin da wallahi sai na je na tona mai asiri wallahi. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Wannan dai shine a taƙaice abin da zan faɗa, sai idan Allah subhanahu wata'ala ya kai mu gobe. Saboda haka na yi tahalilin ita wannan shubaha ɗin gwargwadon yadda ainihin wato zan iya yi. Bari mu sake dawo da shi ku ji
Al'umma ɗaya, ba wani bambanci. Kuma yau yau ɗin nan duk kiristocin da ke akwai su ce yau gaba ɗaya sun musulunta, wallahi ba za su la jama'ahum ummatan wahida.
muka nuna
Da Allah ya so sai ya haɗa ku duka ku zama al'umma ɗaya, ba wani bambanci. Kuma yau yau ɗin nan duk kiristocin da ke akwai su ce yau gaba ɗaya sun musulunta, wallahi ba za su tsira daga masu ikirarin suna su ce musu kahurai ba. Tunda ai ga mu sallah muke, sun bace mana kahurai. Ga 'yan ɗariƙa sallah suke, su yi azumi, asali lima.
Ku ai ba kwa ce ma kowa kafirai, ba kwa ce ma kowa kafirai. Yawwa, kowa kun ɗaukai musulmi.
Iyayensu ne su suka haihe su, kuma wurinsu suka yi karatu. Har yanzu sun wuce su ce masu kahurai. Ga 'yan shi'a sallah suke yi, su yi azumi, su zakka, su yi abubuwa na ibada, sun bace masu kafirai. To yau ɗin nan gaba ɗayan kiristoci suka koma musulmi, su hoye dole sai dai kowa ya ban nashi yayi irin nasu. Saɓani ɗaya in ka saba da su, sunan ka kahuri. Kuma su kiristoci wallahi dan ma ba su san abin da ke cikin wannan littattafan na Bukhari da Muslim ba, dan kirista cikin sauƙi ne zai yi muƙabala da wannan masu ikirarin suna ya kada su.
Gaskiya ne.
To kai da kake musuluncin baka iya kada mu ba cikin sauƙi, sai wanda ma bai karanta musuluncin bane zai kada mu cikin sauƙi? In kuma da wanda yake ganin kada mu yana da sauƙi, ai ga mu ga shayi. Duk wanda ke ganin kada mu, kai in kana ganin kada mu yana da sauƙi, ka dawo a ɗora daga inda aka tsaya, zaka gane cewa kada mu ba abu bane mai sauƙi. Eh, kana irin wannan ƙaryar, kana maƙaryaci maha'inci a gidan naƙali, eh, kuma ka ce wai ka kada mutane. Bari mu gani.
Billahi azimi ƙarara, wallahi da sun san abin da ke cikin Bukhari da Muslim. Bari in ba ku sata amsa ma ku in ba ku sani ba. Ka je ka diba cikin Sahih Bukhari, al-mujalladu sani, hadisi na 3617, ya ce wannan Qur'ani da muke karantawa, to shi Qur'anin Kirista ya rubuta shi.
La ilaha illallah.
Yanzu Kirista da sun san wannan sirrin. Ka je ka diba Sahih Bukhari.
A ina aka ce wannan Ƙur'anin Kirista ne ya rubuta shi a hadisin? Eh? Saboda ita ai a Bakara da aka ci ya karanta da Ali Imran a Madina aka saukar da su. Surorin Makka kuma a Ƙur'ani sun fi yawa akan na Madina. Kafin annabi ya zo Madina ya musulunta, wa ke rubuta ma annabi wahayi a matsayin sakatarori a Makka kafin ya shigo addinin musulunci? Amma bari ya karanto hadisin da
Al-mujalladu, dan Allah ka je ka duba al-mujalladu sani, hadisi na nawa? Muka ce na 3617, wanda Anas ya ruwaito hadisin. Yace an Anas radiyallahu anhu qal kana rajulun nasraniyan, wani mutum Kirista, fa aslama, sai ya zo ya nuna kamar ya musulunta. Yana zuwa ya nuna ya musulunta, wa qara al-baqarata wa ala Imran, ya karanta Baqara, suratul Baqara da Ali Imran, saboda an ce wai annabi
Wa qara al-Baqara wa Ali Imrana, ya karanta Baqara da Ali Imrana. A ina aka ce da ya karanta Baqara da Ali Imrana duk abin da ya shafi Qur'ani ya karanta? A ina aka faɗi wannan karatun? Eh, bari mu ci gaba da jin shi ku ji abin da yake faɗa. Bari ku ci gaba da
Shi ai ba rubuce aka kawo mai abun ba. To da ya karanta, Fakana yaktubu lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Tunda ya zo ya iya rubutu, sai manzo Allah ya bashi umarni ya riƙa mai rubutu. Duk sanda aka yi ma annabi wahayi, to shi sai ya ci gaba da rubuta Qur'ani. Shi wannan kiristan da ya ci gaba da rubutawa, fa'ada nasraniyan, sai ya koma kiristancin shi. Fakana ya ƙulu ma yadri Muhammadun illa ma katabtu lahu, sai ya riƙa cewa ba abinda Annabi Muhammad ya sani in ba abinda na rubuta mashi ba. Sai ya mutu a halin shi na kirista, bai tuba ba. To ƙarar gaya a cikin Sahihul Bukhari, kirista shi ya rubuta Qur'anin.
Kaga ba inda aka ce ya rubuta Qur'ani complete. Da aka ce yana rubuta lin nabi sallallahu kafin ya zo, ya shiga cikin jerin masu rubutu ne. Dama ana rubuta Qur'ani kafin ya zo ya musulunta. Da kuma ya koma musuluncin shi, sai ya je ƙarya, ya bar musulunci, sai ya je ƙarya, ya ce ai manzon Allah bai san komai ba, shi yake faɗawa annabi Qur'ani. Wannan dalilin yasa yi mummunan mutuwar da ƙasa ma ta ƙi karɓarsa. Sai ka ƙi ƙarasa hadisin da yake kai maciyin amana ne, azzalimi ne a gidan naƙali na ilimi, sai ka tsaya iya nan. Wannan hadisin, kamar yadda na kawo isnadin sa, mutum huɗu ne zuwa ga manzon Allah. Akwai Ma'amar, shine Abu Ma'amar Abdullahi bin Amr, wanda Abdullahi bin Amr ɗin ya rasu hijira 224. Sannan akwai Abdulwaris bin Sa'id At-Tannuri, shi kuma ya rasu 180. Sannan akwai Abdulaziz bin Suhaib Al-Bunani, shi ya rasu 130. Sannan sai Anas ɗan Maliku, ya rasu hijira na da shekara 90, wasu suka ce 90 da ko hijira na da shekara 93 Anas ɗan Maliku ya rasu. Shi kuma Anas, wannan ƙadiya ta faru a idan shi a Madina tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda wannan shi ake ce masa isnadi. Wannan shi ne. Saboda haka ƙarya kake yi, maƙaryaci, maciyin amana. Ka tsaya ka yi karatu. In za ka naƙalto abu, naƙalto abin da yake na gaskiya, ba ta irin wannan cin amanar da ciwaciwar ba. Wannan shi ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Dama iya abin da nake so in isar da saƙo kenan. Maƙaryata ne, maciya amana ne. Shi yasa Muhammad bin Abdullah ya ce in za ka yi ma ɗan bid'a raddi, akwai raddi tafsiri, akwai raddi ijmali. Idan kana ahli sunna, in ka ji ɗan bid'a ya faɗi wani abu wanda baka gane ba, to sashi ɗayan biyu. Ko dai yayi ma Allah ƙarya, yi ma'ana ya ja aya ko ya ja hadisi ya bashi wata muguwar fassara. In kana ahli sunna, sanda duk ka saurari wani munharifi wanda ya karkace wa tafarkin manzon Allah, da kaji ya faɗa abin da baka gane ba, sashi ɗayan biyu: ko yayi ma Allah ƙarya, yayi wa manzon Allah ƙarya, ko a'a, abin da ya ja ya masa muguwar fassara, ba fa haka abin da ya kamata ya zama ba. Da ka sa wannan a ranka, wallahi za ka huta. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Wannan shine abin da zan faɗa. Wa bihadal qadri kifaya, sai mun haɗu da ƴan uwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.